أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين، فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إنهم عليها لشوبا من حميم.
ثم إن لهم
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم إلى الجحيم.
لإلى
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi haɗa mu wannan rana ta Litinin, wanda shi ne rana ko in ce wuni na 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 12 ga watan 6 miladiya 2017. Idan ba a manta ba, bayanin mu ya somo tun daga kan aya ta 55, wanda mun ɗauko bayanin har ya zuwa inda aka tsaya yanzu. Mun ci rabi kuma sai lokaci ya yi mana halin nasa. Mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa innahum alfau aba'ahum dallin. Allah subhanahu wa ta'ala da ya bayanin irin azaba da ake ma 'yan wuta da akubobi wanda ake yi musu a ranar lahira, sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi dalilin da ya sa suka sami kansu a cikin wannan akuba. Sai ke cewa innahum, tabbas su, alfau aba'ahum, sun sami iyayensu, dallin, wanda suke batattu, fahum ala atharihim yuhra'un, kuma su a bisa sawunsu ne ake kora su a guje. A nan kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani sababin abin da yasa ake wa mushrikan Qurayshawa azaba da kuma makamantansu, cewa sun sami iyayensu akan wasu aƙidu wanda suka saba ma na musulunci, kuma suka ci gaba da yin wannan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. Haka nan ba mu taɓa aikawa kafin kai ba ya ma'aikin Allah da wani manzo ga wata al'umma, face sai majiya daɗin garin suna cewa mu mun riga mun samu iyayenmu akan wani addini, kuma mu sawunsu muke takawa, ma'ana duk inda suka ɗauke ƙafa a nan muke ɗora ainihin namu ƙafafuwan. Ayoyi da yawa Allah ya ambaci wannan. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Idan aka ce da su ku bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, sai su ce a'a, mu dai muna bin abin da muka sami iyayenmu suna kai, To shine mu ma za mu tafi a kai. A waccan aya ta cikin suratul Zukhruf, Allah ke cewa qul awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, kace da su koda kuwa na zo muku da abu mafi shiriya sama da abin da iyayenku suke kai. To wannan yana nuna mana ashe daga cikin sabubban da mutum yake bata a duniya kuma ya fuskanci azabar lahira shine samun magabatansa akan aƙidar da ta kauce wa ta musulunci, kuma ya ƙarfin hali ya ce ainihin sai ya tafi a kai. Nan da Allah ce fahum ala atharihim, kuma su akan sawunsu ne yuhra'una ake kora su. Al-imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir ya ce da aka kawo abin da siga ta lima lam yusamma fa'iluhu aka ce yuhra'un, shi alhara'u shine gudun da mutum zai dunga yi bai san inda yake sa kafarsa ba, bai san a ina zai tsaya ba, wala Allah ma bai san ina ne gudun zai kare ba. To wannan shine abin da ake kira da alhara'u. Yace wannan yana nuna cewa haka kawai ake ingiza su, haka kawai ake tankaɗa su, suna abin da ake kira at-taqlidul a'ma, wato koyi wanda yake makantaccen koyi. Wane ya samu wane yana kaza, ko ya samu su wane suna yin kaza, abin nan ko daidai ne ko ba daidai ba ne shi ya ji ya gani zai aikata abin nan, ko da hujja ko ba hujja ya lamunce ma kansa cewa zai yi wannan, to wannan ba daidai ba ne ba, ya saba ma addinin musulunci. To shine wato ainihin mai tafsiri a nan yake cewa, Allah yake cewa, mai tafsiri a nan sai ce wa ba'da zikiri ni'amil janna, bayan ambaton ni'imomin aljanna lil amilin al mu'minin, ga masu yin aiki muminai, zakara ta'ala al azab al mu'addal lil kafirin, Allah sai ya ambaci azabar da aka tanada ga kafirai. Faqaddama al kalama, Allah sai ya gabatar da magana bi sigatil muqarana, ta hanyar ayi muqarana, ma'ana ayi gwaji, fi su'al, a cikin wannan tambaya. Faqala, sai ya ce azalika, shin wancananka almadhkuru lahum, abin da aka ambata masu, khairun, shine mafi alkhairi, nuzulan, ta fuskan masaukin baki, wa huwa ma yu'addu lin-nazil. Mai tafsiri ya ce abin da ake nufi da nuzul shine abin da ake tanadawa ga mutumin da ya sauka, min daifin wa ghairihi, bako ne ko wani bako, am shajaratu zaqum, ko kuma wannan bishiya ta zaqum, ya ce almu'addatu li ahli nar, wacce aka tanada ga 'yan wuta, wa hiya min akhbathi shajar. Mai tafsiri ya ce tana daga cikin mafiya munin itace, almurri, wanda suke masu tsananin ɗaci, bi Tihama, a yankin Tihama. Yumbituha Allahu fil jahim, Allah zai tsiro da irin wannan bishiya a cikin jahim, kama sayati, kaman yanda zai zo. Mun faɗa a jiya cewa malaman tafsiri sun yi saɓani, ita wannan bishiya da Allah ke ba da labari, labari ne na bishiyar da ba su taɓa ganin irin ta ba, ba su taɓa mu'amala da irin ta ba, ko sun taɓa ganin irin ta. Wasu malaman tafsiri suka ce akwai irin bishiyar, duk da cewa dai duk wani abu da yake duniya ya saba mana lahira. Shine kun ga a nan mai tafsiri yake kwatanta cewa akwai irin wannan bishiyar a Tihama, sai dai waɗansu malamai suna cewa bishiya ce kawai wadda Allah ya buga misalin ta, wadda babu irin ta ainihin aban ƙasa. Yace inna ja'alnaha, mu mun sanya ta, bizalika, da wancananka, ma'ana da irin misalin da ya gabata cewa bishiya ce a cikin wuta, mun sanya ta fitnatan lil-zalimin, domin ta zamo jarraba ga azzalumai, ayil kafirin, su ne kafirai, min ahli Makka, na daga mutanen Makka. Idh qalu, domin su sun faɗa sun ce annaru tuharriqu shajar, ai ita wuta tana ƙone bishiyoyi ne, fa kaifa tumbituhu, to ya kuma za a yi a ce wuta ta tsiro da bishiya, wanda mu abin da muka sani bishiya wuta ƙone ta take. Mun faɗa a jiya cewa wannan fitinatan malamai sun yi mata fassara biyu, ko dai fitina ana nufin cewa daɗa dagulewan kwakwale a wajen mushrikai, su ƙara rikicewa akan rikicewa su ta da, da kuma ƙaryatawa akan ƙaryatawa ta da. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi da fitnatan shine azaba, kamar yadda muka ambata ayoyi guda biyu. Allah subhanahu wata'ala yana cewa dhuqu fitnatakum, ma'ana dhuqu azabakum.
Ko kuma innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat shine azabu al mu'minina wal mu'minat. Duk da malamai sun ambaci wayannan din. Allah subhanahu wataala ce innaha shajaratun, ita wannan zaƙum wata bishiya ce ta khuruju da take fitowa fi aslil jahim, a cikin tsakiyar wuta, ai ka ari jahannam, tsakiyar wutar jahannama. Wa aghsanuha, kuma rassanta tartafi'u, suna wato yin sama, ila darakatiha, zuwa magangaren wuta. Sai ya ce tal'uha, hudatta, al mushabbahu bi tal'in nakhl, wanda aka kwatanta shi da hudar dabino, ka annahu ru'usu shayatin, kai ka ce shi kawunan shedanu ne, fi tanahil qubhi, a wajen kaiwa ƙarshe ta fuskan muni, wal hauli, da kuma jin tsoro. Sai ce wa huwa tashbihun bil mutakhayyal, wannan ba kal mutakhayyal ba, masu tafsiri su gyara. Tashbihun bil mutakhayyal ka tashbihil fa'iqi, nan ma ka ta akwai ta'un tsakanin kafin da shino. Yace wa huwa tashbihun bil mutakhayyal, wannan buga misali ne, kwatance ne da abin da mutum zai iya surantawa a cikin kwakwalwarsa. Ka tashbihil fa'iqi fil husni, kamar yadda ake kwatanta abin da ya kai kololuwa ta fuskan kyau, bil malaki, da mala'ika. Mun ambata a jiya cewa kawunan shedan da aya ta kwatanta hudar waccan bishiya ta wuta, Laraba ba su ganin irin wannan ba, sai dai kawai rai ya yadda cewa duk abin da aka ce shaidani ne to mummuna ne, sannan shi kuma duk abin da aka ce mala'ika ne kyakkyawa ne, kamar da yadda bayani ya gabata a jiya. Sai ce fa innahum ayil kuffar, su kafirai, la'akiluna minha, masu ci ne daga wannan bishiya, ma'a qubhiha, duk da muninta, liqaharihim, domin tursasa su, alal akali minha, akan ci daga wannan bishiya, famali'una min halbutun, su masu cika cikkunan su ne da ita. Sai ce thumma inna lahum, sannan suna da alaiha, ɗori akan ita wannan cin bishiya, la shauban min hamim, wani cuɗanye ko kuma wani garwaye na ruwan zafi, ai ma'un harrun, ruwan zafi, yashrabunahu, wanda za su shashi, fa yaktalitu bil ma'kul minha, sai ya cakudu da abin da aka ci daga wannan bishiya, fa yasiru shauban lahum, sai ya zamo sulki ne tattare da shi. Yace thumma inna marji'ahum, sannan makomarsu la'ilal jahim, lalle ya zuwa wuta ne. Mai tafsiri ya ce yufidu, wannan yana fa'idantar da annahum yakhrujuna minha, su kafirai suna fita daga wutar, li shurbil hamim, domin shan ruwan zafi, wa annahu kharijuha, kuma shi ruwan zafin a wajenta yake. Yace thumma bayyana sababa ta'dhibihim, sannan Allah sai ya bayyana sababin yi masu azaba, bima dhukira, da abin da aka ambata. Faqala, sai ya ce innahum, su, alfau aba'ahum, sun sami iyayensu, shine wajadu aba'ahum dallin, sun sami iyayensu a matsayin batattu, fahum ala atharihim yuhra'un, kuma su a bisa sawunsu ne ake kora su da ƙarfi, shine yuz'ajuna, ana fafara su, ana kora su, ilattiba'ihim, ya zuwa bin su, fayusri'una ilai, sai su dunga yin gaggawa zuwa ga wannan koyi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi bayanin 'yan wuta da azabobinsu da kuma irin abin da yasa ake masu azaba, sai yake cewa walaƙad dalla qablahum, tabbas sun bata kafin wa'yancan ɗin, aktharul awwalin, mafi yawan mutanen farko. Walaƙad arsalna fihim munzirin, kuma lalle mun aika da masu gargaɗi a cikinsu. Fanzur, kayi duba, kaifa kana aqibatul munzirin, yaya ƙarshen wanda aka yi wa gargaɗi ba su ji ba yake kasancewa. Yace illa ibadallahi almukhlasin, sai dai bayin Allah waɗanda suke nagari zababbu. Wannan ayoyi da aka zana, Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa mafi yawan bayi a karkace suke, mafi yawan bayi a ɓace suke. Kuma wannan aya tana nuna mana ba a izina ko kafa hujja da yawa Ko cincirin da mutane. Allah ya ce wa laqad dalla qablahum, ba wai su waɗannan mutane da ake bayani mushrikan Qurayshawa masu mugun hali na ƙaryata manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama su ne farkon batattu ba, a'a, Allah ya ce tabbas dalla qablahum, sun bata kafin su, aktharul awwalin, mafi yawan wanda suke ainihin na farko. Malamai suka ce idan muka tara hankali muna kallon ta'abirin Qur'ani, mafi yawan abin da ƙur'ani za ka na ca mai yawa za ka samu ba shi ne daidai ba. Walakin na aktharan nasi la ya'lamun, walakin na aktharahum la ya'lamun, walakin na aktharan nasi la yashkurun, walakin aktharahum la yashkurun, wa qalilun min ibadiyash shakur. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun. A cikin wannan ayoyi Allah yana nuna mana cewa akthariyan mutane ba akan daidai suke ba. Mafi yawan mutane ba sa gode ma Allah, mafi yawan mutane ba sa imani da Allah. Kuma idan ka bi mafi yawan mutanen da suke ban ƙasa, to za su kautar da kai daga barin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sanya a wata ayar Allah ya ce, Qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kathratul khabith. Ka ce da su da mummuna da kyakkyawa ba za su taɓa zama daidai ba, ko da a ce yawan mummunan ya burge ka, ko da a ce yawan mummunan ya ƙayatar da kai. A yanzu da muke magana, ba sai an jima ko gobe ba, ka kalli duniyar da muke ciki. Masu ƙiyasi suna cewa duniya ta 'yan adam, baƙaƙe da farare da jajaye, kama daga Afirka zuwa Turai, Amerika, Asiya da duk ɓangarorin duniya, idan da za ka zo ka raba mutane ka kasa su tsakanin masu cewa la ilaha illallah da wanda ba sa faɗatta, suwa suka fi yawa? Malamai suna cewa wanda ba sa faɗan kalmar shahada, ba su yadda da musulunci ba, su ne mafi yawa. Wala Allah sai sun zamo su ne kashi 8 a cikin 10, idan ba su zamo ma kusan kashi 9 a cikin 10 ba. To sannan idan ka ɗauki masu faɗan la ilaha illallah ɗin, su kuma wanda suke musulunci irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, da wanda suke wani abun daban da sunan musulunci, to su ma za ka samu karkatattun sun fi yawa, wallahi sun fi yawa. Shi yasa malamai suke cewa idan za ka kasa al'umman manzo alaihi salatu wasalam, dole ka kasa ta gida uku. Akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba, akwai ummatul ittiba. In ka ce ummatul da'awa, duk wanda suke ban ƙasa sunansu ummatul da'awa, ma'ana al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kira zuwa ga musulunci. Sannan idan ka ce ummatul ijaba, wanda suka karɓa suka yi kalmar shahada, to wannan musulmi ga baki ɗayansu, da na kirki da bara gurbi, da wanda ya zamo ƙafarsu ta zame sun ma fice daga da'iran, sunan kawai suke ambatawa, da kuma wanda suke daidai, su ne ummatul ijaba. Sannan ummatul ittiba su ne wanda suka yadda cewa inda manzon Allah alaihi salam ya ɗauke kafa nan za su ɗora tasu. To wallahi wannan su ne ‘yan kaɗan tun da Allah ya yi duniya. Shi yasa Allah da ya maganin ‘yan aljanna ya ce sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. ‘Yan aljannan nan an same su da yawa da yawa a cikin al'umma ta annabawa da sahabbai da irin su tabi'ai, sannan kuma kaɗan ne daga cikin mutanen ƙarshe-ƙarshe. Wa'yancan daga cikin taimakon da Allah ya yi musu, bai buɗe duniya ba. Allah bai buɗe duniya ta kwararo a wajen al'ummar annabawa da sahabbai da tabi'ai ba. Za ka iya gaskata ne duk wani abin da muke kira abin more rayuwa a wancan lokacin babu shi. Ba motar hawa, ba babur ɗin hawa, ba AC, ba wayar hannu, ba duk wani abin da zaka ce ɗan adam yana more rayuwa da shi. Amma duk da haka aka samu kafar wa'insu ta zame. To amma yanzu sai Allah ya samar da duk wannan abubuwan.
In ka kalli almulhiyat, abin da yake kawar da mutum daga Allah, wallahi ya fi abubuwan da suke jan mutum zuwa ga Allah yawa. In ka kalli rayuwa, mafi yawan kyale-kyalen duniya za ka samu cewa ɗan adam yana son su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa huffatin naru bishahawat wa huffatil janna bil makarih. An zagaye wuta da abin da rai yake so, ko dai abin da yake so ya gani, ko abin da yake so ya ci, ko abin da yake so ya samu. Sannan an kewaye aljanna da abin da rai baya so. To ashe kenan tsira ya kai dan uwa, ka yi ƙoƙari ka ga cewa menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi a kai, sai ya zamo ainihin ka zaɓa ma kanka wannan domin ƙoƙarin tsira lahira. Allah subhanahu wata'ala sai ke cewa walaqad arsalna fihim munzirin. Kila inda ba a biyo da wannan ayar ba, wani ya zaton cewa to abin da ya sa mafi yawan mutanen farko suka bata, kila ƙarancin masu wa'azi ne, kila ƙarancin annabawa ne da Allah ya aika, kila ƙarancin wanda za su ce a yi ko a bari, wani abin da zai zato kenan. To sai Allah ya dajiya da wannan ayar, ya ce walaƙad arsalna fihim munzirin, kuma duk da haka mun aika masu gargaɗi a cikinsu, mun aika annabawa a cikinsu. Za mu zo kissa annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda ya shekara 50,000 yana wa'azi, amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Malamai suka ce duk wannan shekarun mutum 80 kaɗai suka yi imani da shi, mutum 80. Ina jin yanzu a cikin masallacin nan za a samu 80 so biyu ko so uku ko sama da haka. To amma annabi Nuhu alaihi salam shekara 50,000 yana wa'azi, kuma wa'azin nan dare da rana, duk wani usulubi da tsari da salo na wa'azi ba abin da bai yi ba, yayi da dare, yayi da rana. In ya samu dandazon mutane, tunda in ya zai ya kafa wa'azin ba a zuwa, to sai je ya same ku kuna zaune, da ya soma a tashi a baje ta kai ya je ma sallama, in ka fito ya so mai maka bayani, mutum but ya koma cikin gida. Sai da duk wani salo nasa ya riga ya ƙare, sannan ainihin ya haƙura. Amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan alkiyama ta tsaya, wani annabi ya yi wa'azin, ya yi ƙoƙarin, amma da mutum biyu rakkin zai zo lahira, biyu kaɗai suka yi imani da shi. Manzon Allah ce kai wani ma da mutum ɗaya zai zo, daga annabin sai mutum ɗaya. Manzon Allah ce wani ma shi kaɗai zai zo. Ya yi wa'azin duk wata dabara da zai ta isar da saƙon Allah ya yi, amma ba wanda ya gaskata shi, ba wanda ya da, sai ya zo shi kadai a wajen Allah. Kuma Allah ya karɓi uzurinsa, don Allah ya san cewa isar da sako. Ashe kenan ba wai rashin wa'azi ko gajiyawar malamai take sa mutane saban Allah ba, take sa mutane kangare ma Allah. Ba wai rashin iya wa'azin ba ne a ce eh akwai malaman amma wa'azin ne ba su iya ba. Ba wanda iya wa'azi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya zamo mutanensa su ne farkon ƙaryata shi, mutanensa su ne farkon inkarin manzancin da ya zo da shi. To ashe kenan batan mutane baya da alaka da rashin yin wa'azi ko rashin faɗar gaskiya ko fayyace ta. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa fanzur kaifa kana aqibatul munzarin, kai duba kaga cewa ya ƙarshen wanda aka yi masu wa'azi ba su yi aiki da shi ba ya kasance. Malamai suka ce wannan fanzur ko dai ta zamo nazara basariya ko nazara kalbiya. Idan mun ce ana bayanin ƙarshen su a rayuwar duniya, yadda Allah ya ƙasa-ƙasa da su, musamman yadda Allah ya wa Adawa, yadda ya wa Samudawa, mutanen Annabi Shu'aibu, yadda Allah ya darkake su gabaki ɗaya aka shafe su. To a nan kaga nazara ce basariya, domin mutum in ya je ƙasashen su zai ga irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya musu. Shi yasa Annabi Shu'aibu yake cewa mutanensa wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih, sai ya ce wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Yace mutanen Annabi Lutu ba nesa suke da ku ba, za ku iya zuwa ku ga garuruwan su, idan kun ga gine-ginen su kun san an fantama, kun san an more, kun san an ci duniya, amma menene ƙarshen su? Shine kunya da nadama. Saboda haka kenan idan mun ce nazara ce basariya, amma idan mun ce nazara ce kalbiya ilmiya, to kenan fanzur Ka yi tunanin ya halinsu zai kasance a lahira. Duk da ba mu ga azaban lahira ba, amma ayoyi da hadisai sun faɗa mana irin yadda take kasancewa. Muna fata Allah ya tsare mu. Allah sai ce illa ibadallahi almukhlasin, sai dai bayin Allah wanda suke zababbu, wanda suke ainihin nagari nagartattu. Mai tafsiri yake cewa walaqad dalla qablahum aktharul awwalin min al-umam al-madiya, tabbas mafi yawan na farko sun bata daga al'ummatai da suka shuɗe. Walaƙad arsalna fihim munzirin, kuma tabbas mun aika da masu gargaɗi a cikin su, minar rusuli, na daga manzanni, mukhawwifina, masu gargada su da kuma tsoratar da su. Fanzur, kayi duba, kaifa kana aqibatul munzirin, yaya ƙarshen wanda aka yi masu wa'azi ya kasance wanda ba su imani ba. Mai tafsiri ya ce alkafirina, su ne kafirai, ai aqibatuhum al'azab, ƙarshen su shine azaba. Illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayin Allah waɗanda suke tsarkakakku zababbu. Mai tafsiri ce bi fathil lami, a ce mukhla, ay almu'minina, su ne mu'minai. Fa innahum najaw min al'azabi, domin su sun kuɓuta daga azaba. Li'anna Allah akhlasahum, domin Allah ya riga ya tsame su kuma ya tsarkake su, lil ibada, saboda bauta. Sai ce wa ƙuri'a bi kasriha al mukhlisina, ay li ikhlasihim fil ibada, saboda ikhlasin su a cikin ibada. Mai tafsiri ce hadha al-istithna'u aidan munqati'un, wannan istithna'i ne munqati kamar da yadda bayani ya gabata, mithlu alladhi qablahu, kamar wanda yake kafin shi. Illa anna al-awwal, sai dai shi wancan na farko, yadullu ala najatil mu'minin al-mukhlisin al-amala min azab al-akhirah, yana nuni zuwa ga tsiran muminai wanda suka tsarkake aikin su saboda Allah, ma'ana tsiran da za su yi daga azabar lahira. Wa Thani, shi kuma istithna'i na biyu, ala najatihim, yana nuni zuwa ga tsiransu, min azabid duniya, daga azabar duniya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
ولقد نادانا نوح فنعم المجيبون.
Fala ni'ma.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. وجعلنا ذريته هم الباقين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين.
آخرين.
ثم أغرقنا الآخرين.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya yi mana bayanin cewa mafi yawan na farko sun bata, sai dai waɗansu daga cikin bayinsa wanda ya tsarkake ya zaɓe kuma ya kuɓutar da su, to sai ya ci gaba da yi mana bayanin yadda masu gargaɗin suka kasance daki-daki. Yake ta walaƙad nadana Nuhun, tabbas Nuhu ya kiraye mu, fala ni'mal mujibun, ma dalla da masu amsawa. Wa najjaynahu ahlahu, kuma mun tseratar da shi da iyalansa, min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma. Waja'alna dhurriyyatahu, sai muka sanya dhurriyyarsa, humul baqin, su ne wanda suke wanzazzu wanda za su yi saura. Wa tarakna alaihi fil akhirin, muka bar kyakkyawan yabo a kansa a cikin mutanen ƙarshe. Salamun ala Nuhin fil alamin, amincin Allah ya tabbata akan annabi Nuhu a cikin bayin Allah na gari ko kuma a cikin talikai. Inna kadhalika najzil muhsinin, mu kamar haka ne muke saka wa masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin, shi yana daga cikin bayinmu mu'minai. Thumma aghraqna al-akhirin, sannan sai muka nutsar da waɗanda suke na daban wanda ba su yi imani da shi ba. A nan idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala da ya ambaci cewa masu gargaɗi sun zo, wanda aka yi wa gargaɗi sun ƙaryata masu gargaɗin, kuma ba su kwashe da daɗi ba, ba su yi kyakkyawan ƙarshe ba, to sai Allah ya jero mana annabawa guda shida. Annabawan farko suna daga cikin ul azmi minar rusul. Za mu ga an soma da annabi Nuhu, sannan Annabi Ibrahim, sannan Annabi Musa. Malamai suka ce wala Allah somawa da wannan annabawa domin shi annabi Nuhu alaihi salam shine Abul bashar Thani, Shine baban mutane na biyu in ban Annabi Adam. Kamar yadda za mu zo ayar da za mu karanta, duk wasu da suke tafiya ban ƙasa a halin yanzu daga cikin zuriyarsa ne. Kenan bayan hallaka mutanen tufan, duk wanda suke ban ƙasa wanda suka wanzu 'ya'yan Annabi Nuhu ne da jikokinsa. To sannan shine farkon manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a ban ƙasa. Kenan shi ya sanya aka soma bayani da shi. Sannan Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabi na salatu wassalam, domin shi ne rasulul millatil hanifiyya, shi ne manzo na addini miƙaƙƙe na farko wanda ma Allah ya ce wa manzon Allah fattabi'u millata Ibrahim hanifa, shi ne wanda yake ra'is shugaba na milla hanifiya samha. To sannan ɗaya daga cikin wanda suke ul azm minar rusul, bal shine annabi lamba ta biyu in ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Annabi Ibrahim shine lamba ta biyu. Sannan Annabi Musa alaihi salam a jerin annabawa ta fuskan daraja shine lamba ta uku. Kuma malamai suna cewa shari'arsa ta yi kama da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka kalli rayuwar Annabi Musa, irin gwagwarmaya da ya sha da ɗauki ba daɗi da kuma daular musulunci da ya kafa bayan halhalu, ya yi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya ɗauki ba daɗi da mushrikan Qurayshawa da kafiran Larabawa da Yahudawa da Nasarawa, da ƙarshe Allah ya ba shi rinjaye ya kafa daula ta musulunci. To sannan sai Annabi Lut, wanda shi kuma yana kan addinin Annabi Ibrahim. Sai Annabi Ilyas, wanda shi kuma shi ma an ambata shi da Annabi Yunus, su kuma suna kan milla ta addinin Annabi Musa alaihi salam. To za mu ga waɗannan annabawa guda shida su ne Allah subhanahu wata'ala ya ambata ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda za mu ga bayanin su insha Allahu ta'ala. Allah sai ke cewa walaƙad nadana Nuhun, tabbas Annabi Nuhu ya kiraye mu. Idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala bai so kissar da bayanin wa'azinsa ba ko aikin da mutanensa suka yi, sai aka soma da roƙon Allah da ya yi. Wani roƙo ne ya yi? Malamai suka ce shine faɗin Allah subhanahu wata'ala, rabbi inna qaumi kazzabun, ko kuma anni maghlubun fantasir, ko kuma la tazar al-ardi min kafirin dayyara. To wannan addu'a da yayi, ya ce ya Allah, mutane na sun ƙaryata ni, ko kuma an rinjaye ni, Allah ka kawo mun agaji. To ya kamata Qurayshawa su kasa kunne, idan Annabi Nuhu wanda bai kai daraja da matsayi na manzo alaihi salatu wassalamu ba, mutanensa sun ƙaryata shi, kuma ya nemi agajin Allah, Allah da ya tashi agaza masa ya share duk wanda ba su imani gaba ɗaya ba. To kenan kuma Qurayshawa irin wannan zai iya faruwa akan ku, irin wannan zai iya kasancewa akan ku muddin dai ya roƙa. To shi yasa malamai suka ce wala Allah shine hikima da aka ambaci wannan. Kenan ku ji tsoron manzo alaihi salamu shi ma ya addu'a irin wannan, in har yayi to za a share ku gabaki ɗaya, ku tashi ainihin daga doron ƙasa. Shi yasa Allah yake cewa laqad nadana Nuhun, tabbas Annabi Nuhu ya roƙe mu, ya kiraye mu, fala ni'mal mujibun. Allah sai ya jinjina wa kansa da kansa, ya ce madalla da masu karɓawa, ma'ana an karɓa masa abin da ya roƙa kuma kamar yadda ya nema, don yana cewa Allah kada ka bar ko da mutum ƙwaya ɗaya tak a ban ƙasa, kuma ba a bari ba, ba wanda ya tsira sai wanda ya hau jirgin ruwa ainihin tare da shi. Allah ya ce wa najjaynahu wa ahlahu, kuma mun tseratar da shi da iyalansa minal karbil azim, daga bakin ciki wanda yake mai girma. A nan idan muka duba an ambaci iyalansa su kadai, malamai suka ce wala Allah abin da ya sa ba ambaci sauran jama'ar sa masu imani ba saboda karancinsu, ko kuma saboda ba wanda suka wanzu a bayan ƙasa sai wanda suka zamo daga cikin zurriyarsa, kamar yadda za mu ji ƙarin bayani nan gaba, kamar yadda mai tafsiri zai ambata. Allah subhanahu wataala yake cewa waja'alna zurriyatahu, sai muka sanya zurriyarsa humul baqina, su ne wanda ya zamo sun wanzu. A nan mun karanta a baya Allah yana cewa zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ya ko zurriyan wanda aka ɗora ku akan jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu. To anan kuma an ce zurriyatahu humul baqin.
'Ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa su ne wanda suka wanzu a ban ƙasa. To me ake nufi da waccan aya, me ake nufi da wannan aya? Malamai suka ce Ibn Abbas ya rawaito cewa bayan da aka yi ruwan tufan, duk mutanen da suka sauka daga wannan jirgin ruwa sai da suka mutu ɗaya bayan ɗaya, da su da 'ya'ya da jikoki, babu wanda ya rage sai zuriyin 'ya'yan Annabi Nuhu alaihi salam, su kaɗai ne ainihin suka tsira, su kaɗai suka rage. Can da aka ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ai zurriya tasduqu ala abna'ir rajul wa ahfadihi wa ma shabaha dhalik, cewa idan aka ce zurriya tana gaskatuwa akan ƴaƴan mutum da jikokinsa. Kenan idan aka ce zurriyata man hamalna ma'a Nuh, ƴaƴan ko jikokin wanda muka ɗora a cikin jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu, ana nufin wanda suka wanzu daga cikin 'ya'yansa da jikokinsa, ba sauran al'umma da ba su da alaƙa ta jini da Annabi Nuhu ba. Malamai suka ce ainihin shine abin da ake nufi da wannan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa watarakna alaihi fil akhirin, sai muka bar kyakkyawan yabo a kansa a cikin mutanen da suka biyo baya. Duk addinai da aka yi, inda za a ambaci Annabi Nuhu sai sun yi masa wato ainihin yabo na alkhairi, sai sun ainihin jinjina masa, sai sun faɗi abubuwa na kalmomin yabo tattare da shi. Shine wato abin da Allah subhanahu wataala ke faɗa. Ma'ana duk da wa'yansu ba sa addinin musulunci, ka ɗauki Yahudawa, ka ɗauki Nasarawa da sauran al'ummatai, babu wanda zaka samu suna kakkausar suka akan Annabi Nuhu. Duk sun gamsu cewa shine Abul Bashar Thani, shine uban 'yan Adam na biyu idan an ɗauke Annabi Adam alaihi salam. To shine mun bar kyakkyawan yabo tattare da shi a wajen mutane na ƙarshe. Allah ce salamun ala Nuhin fil alamin, amincin Allah ya tabbata akan Annabi Nuhu a cikin ainihin talikai gabaki ɗaya. Ma'ana Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya ba shi aminci a rayuwar duniya, kuma ya ba shi aminci ainihin a rayuwa ta lahira. Sai ce inna kadhalika najzil muhsinin, irin wannan sakamako da muka yi masa, muka tseratar da shi, muka tseratar da zuriyarsa, sannan muka tseratar da duk wanda suka yi imani da shi, to haka nan muke saka wa masu kyautatawa. Malamai suka ce idan mun kalli tsira da Allah ya wa Annabi Nuhu, abubuwan farin ciki ne gaba huɗu. Abu na farko, shi kansa aka tseratar da shi, sannan aka tseratar da iyalan gidansa, sannan aka tseratar da wanda suka yi imani da shi, sannan kuma aka dammara wanda suka kangare masa. Mutum zai yi farin ciki ya zama Allah ya kuɓutar da shi daga bala'i. Al'adar rayuwa ta ɗan adam yana so ya tsira ko da kowa bai tsira ba. To sai Allah ya tseratar da mutum kuma ya tseratar da iyalan gidansa, kaga zai yi farin cikin tsirarsa shi kankin kansa, sannan ya farin cikin tsiran iyalan gidansa. Sannan idan ka tsira, iyalanka suka tsira, za ka so a ce wanda suka yi maka muwafaka suka yadda da kai su ma sun tsira. To wannan shi ma farin ciki ne akan farin ciki. To Allah sai ya tseratar da shi da iyalan gidansa da wanda suka yi imani da shi. Sannan dan adam zai ji daɗi a ce duk wanda ya ƙaryata shi, duk wanda ya ce masa mutunci, a dammara shi idan sai yana kallo. To haka Allah ya ma mutanen Annabi Nuhu, Allah ya nutsar da su, ya halakar da su, yana kallo, al'ummarsa wanda suka imani da shi suna kallo. Kaga wannan farin ciki ne ainihin akan farin ciki. To shi yasa Allah ke cewa haka nan muke saka wa masu kyautatawa. Malaman tafsiri suka ce a nan Allah yana nuna mana cewa wannan taimakon nasa da agajin nasa bai taƙaita akan annabawa su kaɗai ba. Duk wanda ya bi sawun annabawa, ya hali irin na annabawa, ya aiki irin na annabawa, to Allah zai masa irin wannan sakamako da ya ma annabawa. Allah ya tseratar da shi, ya tseratar da iyalansa, ya faranta masa, kuma ya kawo masa dukkan agajin da yake buƙata. Shi yasa Allah ya ambaci sifa ba suna ba, ya ce kadhalika najzil muhsinin, haka muke saka wa masu kyautatawa. Su ne masu kyautatawa? Hadithi ya ambata mana su ta bangarori. Na farko, an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine ihsani tsakanin bawa da ubangijinsa. Ka bautata ma Allah da dukkan ikhlasi, ba domin neman yabo ba, ba domin neman jinjina Ko burgewa ko nuna nafiwa ne ba. Allah ya san zuciyarka, saƙon kake so ya isa, mutane su amfana, kai kuma ka sauke nauyi. To wannan shine ihsani tsakanin mutum da mahaliccinsa. Sallah kake, karatun Qur'ani kake, azumi kake, sadaka ce kake, duk abin da kake yi yaban Allah subhanahu wataala kake buƙata. Idan Allah ya yaba, ko kowa ya kushe, wannan bai dame ka ba. To sannan ihsani kuma tsakanin ɗan adam da ‘yan uwansa, hatta dabbobi, shine bazlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajhi. Ya zamo kai mai faɗaɗa amfani ne, duk abin da ka san ɗan adam zai amfana, to kai wannan abun. Abin da Allah ya hore maka na hannunka ka ba da domin ɗan adam ya amfana. Sannan duk wani abu da za ka ji ɗan adam zai cutu ta hanyar ka, to ka riƙe wannan cuta taka, kada ɗan adam ya cutu. Ba ɗan adam ba, hatta dabba, ka yi yadda za ta samu kyakkyawan yanayi. Mukan faɗa muna maimaitawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa karuwa ta shiga aljanna saboda ta bai wa kare ruwa ya sha. Ya ji kishirwa kaman zai mutu, ta ɗauki ruwa ta bashi ya sha. Allah ya yi farin ciki da wannan, ya gafarta mata, ya yafe mata. To ashe wannan ya nuna cewa kyautatawa kada ta takaita akan ɗan adam kawai. Kyautatawa ana buƙata duk wani mai ɗanyar hanta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fi kulli kabidin ratabin sadaqa. Duk wata ɗanyar hanta to akwai sadaka tattare da ita. Ka zo ka zuba ruwa a kasko, ƙadangare ya sha, tsuntsu ya sha, Allah sai ya baka lada. Ka gina rijiya, ‘yan adam su sha, ba wai sai mutum ya ce Allah saka da alkhairi ba, ba sai mutum ya ce na gode ba. In dai ya sha ya kashe kishirwa, to albishirinka, Allah zai baka lada. Kuma wallahi ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, domin shi taimako na abinci da ruwa da sauransu ana yi wa kowa ɗan adam. Shi kafiri ana taimaka ma ransa, rayuwarsa ce ba a taimaka mawa. Wannan shine abin da addinin musulunci ya dora mu akai. To saboda haka kenan ka zamo mai kyautatawa. Kyautatawa shine aikinka, kyautatawa shine tunaninka, kuma kyautata wannan kada ta takaitu ga wanda ya kyautata maka. Wani zai ce aini walbaka walbani, eh, in ka bani in baka, walhana ni walƙememe. To baka zamo muhsin ba, ba za ka zamo muhsin ba sai ka ba wanda ya baka kuma ka ba wanda ya hana ka. Da haka mutane suke zamowa mutanen kirki. Ka kyautata ma wanda ya kyautata maka da wanda ya munana maka. Shi yasa hadisi ya ce silman qata'aka wa ahsin ila man asa'a ilaika. Ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke maka zumunci. Dan uwa ne na jini, aboki ne ya yanke ma zumunci, to kai ka je ka sadar da wannan zumuncin. Sannan ka kyautata ma wanda ya munana maka, da wannan zaka zamo bawan Allah na ƙwarai. Amma idan ka zamo kyautatawarka sakamako ce, ma'ana ya mun nima dole in masa, tunda bai mun ba zan masa ba, to wannan kaga matsala kace kawai kake karewa. Wannan ba shine ake nufi da ihsani ba. Allah ya ba mu ikon mu ihsani. Allah subhanahu wataala ke cewa innahu min ibadina almu'minin, kuma tabbas shi yana daga cikin bayin mu'minai. Malamai suka ce wannan gaba ce mai tsada. Allah yana nuna mana annabi Nuhu alaihi salam, wannan gata da Allah ya masa sakamakonsa shine imani da Allah subhanahu wataala. Ashe kenan imani bayin Allah shine sinadarin tsira a duniya, shine sinadarin tsira a lahira. Kun ga Allah subhanahu wata'ala da ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi. Sai Allah ya so mu ambatan imani. Ashe kenan mutumin da zai shiryu da alqur'ani ya zamo cewa muttaki ne, mai jin tsoron Allah ne, to sai imani ya samu. Shi yasa dan uwa kullum ka dinga bincika imanin ka da rukunan nan nasa guda shida: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Kullum ka dinga kaɗe masa ƙura, kana jinjina nauyinsa. Ya imani na yake da Allah subhanahu wa ta'ala? Ya imani na yake da littafin Allah? Ya imani na yake da manzanni? Ya imani na da mala'iku? Da imani na da annabawa? Ya imani na kuma yake da kadara? Zaka samu wani duk ya kai labari a wajen biyar din, amma imani da kadara a nan ko ake kai ruwa rana.
Duk ko ina sumul, amma da Allah ya jarrabe shi da wani abu sai ce ai ka gani, ni da san tun da muka sa kafa wando ɗaya da wane, ai hannu aka samu, ai wane ne, ai kaza ne, wala Allah ko wasu abokanan kasuwa ana fafatawa tare, ana competition, to sai ya zama su sun haye kai kai ƙasa, sai ya ce wani har rantsuwa zai ce wallahi san mu ne, wallahi wane ne ya ja mun, wane ne ya saka ni a cikin matsala. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, aka zo aka ce masa ga wa'insu mutane su ba su yi imani da kaddara ba. Ya ce to wa'annan mutane ko lahira kada Allah ya haɗa ni da su. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta duk mutumin da bai yi imani da kaddara ba, Allah bai zai karɓi farillarsa balantana nafilarsa, Allah ba zai karɓa ba. Saboda ka sai rukunnan imanin ka sun zamo cef cef guda shida, sannan za ka zamo mumini. Wani abubuwa ne a dunkule, ka ce za ka yi tafsiri abu ne mai faɗin gaske. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Allah ce thumma aghraqna al-akharin, sannan sai muka nutsar da waɗanda suke ainihin na daban ɗin, ma'ana wanda ba su yi imani da shi ba, ba su hau jirgin ruwa tare da shi ba. Mai tafsiri ke cewa thumma mathala ta'ala in ja'ahu lil mukhlisina, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya buga misalin tsirarwa da yayi ga wanda suke masu tsarkakewa min azabid duniya, tsirarwa da ya masu daga azabar duniya, wa ihlakil kafirin, ko kuma wa ihlakal kafirin. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya buga misali dangane da bayanin halakar da kafirai, liyadhkura ko kuma liyudhakkira biman tanawwaratid dunya, wato domin Allah subhanahu wata'ala ya ambata wa'anda duniya ta haskaku da su, waduri bihim an hal fasadu, aka tunkuɗe ɓanna wato daga barin doron ƙasa ta hanyar su, allazi yantashiru, wato ɓannar da take ta yaɗuwa, min shayatiniha, daga shaidanu wanda suke yawo ban ƙasa. Wali tafsili qaulihi ta'ala, kuma domin Allah subhanahu wata'ala ya filla filla dangane da maganar sa qablu waccan ta farko inda ya ce wa laqad arsalna fihim munzirin, to domin Allah ya filla filla fa qala, sai ya ce wa laqad nadana Nuhun, tabbas annabi Nuhu ya kiraye mu, bi qaulihi, da fadarsa inda ya ce rabbi anni maghlubun, ya Ubangiji ni ɗin nan abun rinjayewa ne, fantasir, saboda haka Allah ka agaza mun. Fala ni'mal mujibun, ma dalla da masu karbawa lahu gare shi, nahnu mu inji Allah. Ai da ana ala qaumihi, ya roƙe mu ainihin akan mutanensa, fa ahlaknahum, sai muka halakar da su bilgaraqi, ta hanyar nutsarwa a cikin ruwa. Wa najjaynahu ahlahu, muka tseratar da shi da iyalansa. Mai tafsiri ya ce zaujahu shine matarsa, wa auladahu thalath, da 'ya'yansa guda uku, ma'a zaujatihim, kowa tare da matarsa a thalath guda uku. Wakila, a wata fada aka ce allazina amanu bihi, wanda suka yi imani da shi, wahum 80 shaksan fi safina, wato mutane 80 ne wanda ya zamo sun tsira da shi a cikin jirgin ruwa. To Allah ce mun tsirar da su min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma, ay garak shine nutsewa. Waja'alna dhurriyyatahu, sai muka sanya dhurriyyatahumul baqin, sunne wanda su ne wanda suka yi saura, ma'ana su ne wanda suka wanzu. Yace fannasu kulluhum min naslihi, mutane ga baki ɗayansu daga tsatson annabi Nuhu suke alaihi salam. Wa kana lahu thalathatu auladin, ya kasance yana da 'ya'ya uku. Sam, akwai Sam, wa huwa Abul arabi, shine baban Larabawa, wa Faris, da mutanen Faris, wa Rum, da ainihin mutanen Rum, wa Ham, sannan akwai Ham daga cikin 'ya'yansa, wa huwa abu Sudan, shine baban baƙaƙe, wa Yafith, da kuma Yafith, wa huwa abu Turk, shine baban Turkawa, wal Khazar, da kuma ainihin Tatar, wa Ya'juj wa Majuj, da kuma Ya'juj da Majuj, wa ma hunaka, da waɗanda suke tare da Ya'juj da Majuju. Ma'ana duk wasu halittu da suke ban ƙasa ta hanyar wannan 'ya'yan ne na annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce wa tarakna, shine abqaina alaihi sana'an, sai muka wanzan masa da wani yabo hasanan kyakkyawa, fil akhirin, a cikin mutane wanda suke na ƙarshe, min al anbiya'i, daga annabawa, wal umami, da kuma al'ummatai, ila yawmil qiyama, har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya ce salamun, aminci ya tabbata, minna, daga gare mu, ala Nuhin, akan annabi Nuhu, fil alamina, a cikin talikai. Inna kadhalika, tabbas mu kamar haka, ai kama jazainahum, Kamar yadda muka saka masu, to kamar haka ne najzil muhsinin, muke saka wa masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin, tabbas shi yana daga cikin bayin mu'minai, allazina asharaqatid dunya bihim, wanda duniya ta haskaku ta hanyar su, wa duri'at bihim an hal mafasid, kuma aka tunkuɗe wato barnatoci akan ƙasa ta hanyar su, allati tantashiru, allati tanshuru hashayatin, wanda shedanu suke yadawa. Thumma aghraqna al-akharin, sannan sai muka nutsar da wa'ancan na daban din, shine kuffara qaumihi, kafuran mutanansa. Za mu shiga kisa ta gaba, kuma an nuna man lokaci, wanda ayoyin kamar yadda muke gani cewa a jere suke, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Saboda haka dole sai dai mu takaita mu amsa tambayoyi. Mai tambaya ta farko yake cewa, Allah gafarta malam, ni ne na sha azumi biyu sakamakon ba ni da lafiya, kuma malam shekara ta 13, malam zan rama koya abin yake? To ga al'ada namiji ɗan shekara 13 zai yi wahala a ce ya kai shekarun balaga. Mafi yawa 'ya'ya mata su ne suke balaga da sauri. Idan ya zamo mai rubuto takaddar namiji ne, to amsa a nan shine ba sai ya rama ba. Idan mace ce mai rubutowa, to idan har ta so jinin al'ada a lokacin da take wannan azumi, to shikenan dole ne sai ta rama wa'annan azummuka da ta sha. In kuma bata so jinin al'ada ba, to alama ce ta bata balaga ba, ba sai ta rama ba. Wannan yake cewa tambaya bayan addu'a ce, tambaya ta akan kiran sallah ne. Idan wani sababi ya faru na ruwa ko iska ko makamantan haka, akan haɗa sallah a yi ta lokaci ɗaya daban-daban. To malam, a nikan ga wasu masallatan sukan yi kiran sallah ɗaya ne kawai, wasu kuma kiran sallah biyu, amma na biyun ƙasa-ƙasa. Malam, wanne ne ya fi falala? To duk abin da ya tabbata a hadisai na haɗa salloli da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yayi, kama daga abin da ya shafi haɗa sallah a Arafa da haɗa sallah a Muzdalifa da kuma haɗa sallah a Madina, kamar yadda Ibn Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da ya haɗa salloli biyu a Madina, ba wai saboda sababin ruwan sama ko saboda sababin tsoro ba. Masu sharhi suka ce arada Allah ya harrija ummatahu, wato ya so kada ya takura ma al'ummarsa ne. To amma duk wanda ake rawaitowa cewa ana yi ne da kiran sallah ɗaya da kuma iƙama guda biyu, domin shi fa'idan kiran sallah a kirayi mutane na nesa su zo. To kaga yanzu muƙaddara za a yi haɗa sallar magariba da isha'i saboda ruwan sama, kaga mutanen da suke cikin masallacin a fatawa mafi inganci su ne suke da wannan garaɓasa ta haɗa salloli biyu, ba wanda yake gida ba. To lokacin da aka yi kiran sallah na farko, wanda duk suna waje sun ji sun shigo. To kaga ɗayan biyu, ko dai a yi sallar magaribar a ɗan jinkirta sannan kuma sai a isha'in, ko kuma a kira magariban a ƙiyinta a jinkirta, bayan wa'insu mintuna sai a tashi a yi magariba sai a isha'in. To su kansu Malikawa da suka ce za a yi kiran sallah biyu, sun ce a yi kiran sallah na biyun a cikin masallaci ƙasa ƙasa, ma'ana iya su na cikin masallacin. To kaga in muka duba hikimar kiran sallah a kira mutane, to in aka yi dama kana ciki, kaga ba sai an kira ka ba tunda dama kana nan. To shi yasa gaskiya takaitawa a ɗayan shine kawai abin da ya fi dacewa. To wannan wata tambaya ce sai kaga mutum ma kamar shi kansa ya san amsa. Yace malam, menene matsayin wanda ya karɓi kuɗin scholarship da ake ba wa ɗaliban da ba sa aiki, alhalin shi ɗalibi ne kuma yana aiki? To ina ga wannan amsa ko kai zaka yi amsa ta. In dai aka ce an sa sharaɗi sai wanda ba sa aiki, kuma kai kana aiki ka je ka karɓo, to ai kai ma ka san abin da ka karɓo, ba sai an faɗa maka ba. Malam, tambaya ta a nan ita ce, na ji wani malami ya kawo wani hadith da yake nuni da cewa akwai wani mutum da zai zo ranar alkiyama yana da laifin Faɗin wata magana da har ta ɓata ran mahaifinsa, kuma mahaifin nasa yana daga cikin 'yan wuta. Sai Allah ya ce su tafi wuta baki ɗaya. Sai ɗan ya ce wa mala'iku, ku mai da ni wurin Allah. Sai su mai da shi. Sai ya ce, ya Allah, da ni da mahaifina za mu tafi gidan wuta, ya Ubangiji ka ɗebo zunubin mahaifina ka dawo da shi kaina, babana ya tafi aljanna, babana ya tafi aljanna. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, kama hannun babanka ku tafi aljanna, saboda ka ɓata ran babanka a duniya kuma ka faranta ransa a lahira. Sai ce kuma malam, wasu malaman suna cewa ranar lahira kowa yana cewa nafsi nafsi, ina ingancin wannan hadisi? To wannan gaskiya ya fi kama da hadishi. Wannan gaskiya ba hadisin manzo sallam ba ne ba. Babu wani a lahira da zai fifita wani akan sai ce wai a kai mahaifinsa aljanna shi tafi wuta, babu wannan. Saboda hadisai da yawa sun zo cewa ɗa zai je wajen mahaifi, ko mahaifi ya zo wajen ɗa cewa taimaka min da wani abu na ladakka in samu in cika mudu na in tafi aljanna, ya ce nafsi nafsi. Allah ke cewa ya waddul mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'wi, kai ƙarshe wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Mutum zai so Allah ya kai kowa wuta, duk kowa ma shi zai samu ya tsira. Saboda haka gaskiya wannan ba hadisi ba ne. To kaga kai ma ka san hadisi ne, ba wai hadisi ba. Wannan kuma mai tambaya ta kusan ƙarshe yake cewa mace ce ta yi al'ada ta kwana 3, ta ɗauke ta yi wanka, to sai bayan kwana 3 sai ta ga ruwa farfari da kuma jini-jini. To malam, wanka za ta yi ko tsarki? Kuma ya azuminta na tsakani? Muddin ba jinin al'ada ba ne ba ya zo, ba wani maganan sai ta sake wanka. Wato mu sani cewa jinin al'ada yana da kamanninsa wanda yake sanannu. Ka kaddara ko da wani jini ne ta gani ma, ba wai maganan wani farfarin abu ba, amma sai ya zama bai da alaka da jinin al'ada. Jinin al'ada yana da duhu-duhu, yana da dumi-dumi, yana da bashi-bashi, yana tunkuɗa juna a wajen fita. Wannan sifofin guda huɗu in ya cika to shine jinin al'ada. Amma in ta gan shi jagau kuma baya tunkuɗa juna, wal Allah sanyi sanyi gare shi, kuma ba shi da wari wari, to wannan ba jinin al'ada ba ne ba, jinin rashin lafiya ne. Ba zai hana ta azumi ba, za ta ci gaba da dukkan ainihin ibadarta. Saboda haka dai wancan abin da aka ambata ba shine yake na jinin al'ada ba ne. Yace sannan malam, ya halatta mace ta je asibiti a yi mata allura dan jinin ya ɗauke ta yi azumin ta duka? Eh, malamai sun ba da fatawa cewa babu laifi ta yi amfani da wata allura ko wata ƙwaya wanda jini ba zai zo mata ba don ta samu sukunin yin azumin Ramadana gaba ke ɗaya yadda ba sai ta yi ramuwa ba. Yace Allah gafarta malam, dan Allah me tsare-tsaren ruƙuya? To ni gaskiya ba na yin ruƙuya. Ba wai ina cewa ba ta da kyau ba, a ruƙuya shari'a ta tabbata a yi, ta tabbatar a yi ruƙuya. To amma abin da ke so in ce, ku yankali da yan kwanta-kwanta. Akwai wanda za ga cewa yan ruƙuya ne, amma wallahi yan kwanta-kwanta ne. Kawai za su zo ainihin ya zamo sun wanke mutane. Wallahi akwai wanda ake ba labari, kawai matarsa ce shi ke gamin ba ta da lafiya, ya kira wani mai ruƙuya ya ce to yanzu kuɗin ruƙuya kawai zai ba da 30,000, sannan banda kuɗin magani. To gaskiyar lamari wasu ma za ka samu duk wani abin da malamai suka gindaya na sharuɗa na ruƙuyar, wallahi gaba ki ba sa cikawa. Kaga wani ya zo yana takumar matan mutane, yana ainihin damukar 'ya'yan mutane mata. Haka za gani wani ya tara wasu ƙarti, a kama kafar waccan, a kama hannunta, ana shirga. To gaskiyar lamari wannan ba ruƙuya bace wanda addinin musulunci ya koya mana. Bal akwai littattafai wanda suke irin su As-Sarimul Battar, wanda yake ainihin littafi ne da ya shafi harkokin ruƙuya, zaga da ka'idodi da sharuɗa da duk abin da ya kamata mutum ya yi. Idan ka je ka samu As-Sarimul Battar da ko wani kuma shi ma a ruƙuyatu shar'iyya, duk irin wannan in ka samu zaka ga irin abin da malamai suka ambata, ba abin da ya shafi neman kuɗi da ainihin wankin mutane ba. Allah ya kiyaye. Sai mu dakata a nan. Abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da mu kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Muna yi wa mai girma SSG, sakataren gwamnati, Alhaji Adamu Abdulkadir Fanini, muna masa lale maraba, muna masa barka da zuwa da ya halarci wannan karatu namu.
Muna fata Allah mayar da shi lafiya inda ya zo lafiya, kuma da dukkan bakinmu da suke zuwa, yadda kowa ya zo lafiya, Allah subhanahu wataala mai da shi lafiya. Allah subhanahu wataala ka ba mu lafiya da zama lafiya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.